والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma muna magana ne akan girman littafin da amfanin shi da haƙoƙin shi kafin mu shiga fassara. Yau ana 2 ne ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1446. Kafin mu ci gaba da bayyana abin da za mu yi bayani, wannan kamar tambaya ce kuma dai kamar ba tambaya ba ne. Ya ce, "Assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya, Allah ya sa haka, amin." Ya ce, "Ga tambaya ta kamar haka: lokacin da mijina yake raye, yaranmu mata suka tambaye sa." Wannan Hausar ta ina ce suka tambaye sa? Hausar mutanen ina ne? Akwai Hausa bakwai, akwai Hausa banza bakwai, akwai kuma wani abu ba Hausa ba ne shi, ba Turanci ba, yana nan shi ma da sunansa. Suka tambaye shi kuɗi domin su yi registration ɗin JAMB. Sai ya ce musu a'a, shi yaransa ba za su yi jami'a ba, amma ya ce gara gara ma college, ko kuma idan suka ƙara girma, in miji ya fito ya aurar da su. To yanzu Allah ya yi wa mijina rasuwa, kuma yarana mata suna damuna akan maganar JAMB. Ya halatta in bar su? Kuma in na bar su, ban bijirewa wato umarninsa akan yaransa ba? To wannan tambaya ce ko kuma dai shawara ce ake nema? Mu ma ba za mu iya amsa ta ba sai mun yi tambaya. Wasiya ce ya bari? Idan wasiya ce, to sai mu sani, amma idan ba wasiya ba ce, ba ma ƙoƙarin shiga cikin abin da ya shafi irin wannan. Wasiya tana da hukunci. Akwai maganganun da ake yin su a hira, su kuma daban suke. Aka zauna da iyalinka kuna hira, watakila in ma kana raye kai da kanka za ka canza, watakila kuma ya zamanto ba za ka canza ba. Amma idan wasiya ce, to hukuncinta daban ne. Sannan ita ma kanta idan ta saba da umarnin Allah, ana canza ta, saboda wasiya in ta saba umarnin Allah, to za a saba, ba za a aikata ta ba. Amma idan ba ta saba ba, to za a yi masa aiki da ita idan ya bar wasiya ya tafi lahira ko ya mutu. Wannan duka ana abin nan ɗin shi. Amma yanzu ba mu san menene ya bari ba. Asali idan cikin maganar za mu iya fahimtar ba kyamar karatun yake ba, amma yana kyamar wasu halayya kila, domin ya ce gara kwaleji, kuma a cikin jami'ar ake samun kwaleji ɗin harin ko?
A cikin jami'a za ka samu kwalejin kaza da kwalejin kaza duka. To amma watakila shi a nasa tunanin kwalejin watakila ba ta jami'a ba ce, amma kwaleji kuma la'alla abin da ake yi a jami'a kusan shi ne ake yi idan halayya ce na fitsara ko halayya na nagartattun mutane. Saboda ita jami'a wata ta taro tarkace ne, shi yasa aka kira ta da jami'a, domin kalmar jami'a a yi da larabci ne. Annabi ya kira sallar istisqa'i da salatul jami'a. To kaga jami'a abin da yake tara mutane ne, kuma kwaleji ma tana tara su. Kuma yaran da suke karatu da yawanci da su da malamansu, sai ana ganin A level ne, wai kowa yana da hankali ne a gurin, duk abin da ya ga dama zai yi, ba mai ce masa komai. Don haka za ka ga wata tana tafiya tsirara a jami'a, ba mai ce mata komai saboda A level ne wai. Ko A level ina jin su ba sa jin wuta watakila ma, ba wani abin da za a iya musu ko an je lahira, tun da sun riga sun fita daga O level sun kai A level. Wani lokacin sai ya ga kamar haka yake faruwa, irin ka yi abin da ka ga dama. Zai iya yiwa watakila irin waɗannan abubuwan ya kyamata. Kuma daga cikin maganganunki da shi yana da rai, akwai abin da za ki iya ake cewa mafhumul kalam. Shi mafhumul kalam, idan kana magana ana iya fahimtar me kake nufi kuma me ya dame ka, me ya kyamar ka. Watakila duk za ki iya wannan. Saboda haka akwai tambaya guda biyu a kanki: wasiya ce ko a cikin mafhumul kalam akwai abin da kika fahimta? Har yanzu dai ba mu ba da amsa ba tukunna, muna neman ƙarin bayani. Ni dai a nan zan tsaya, don kafin in ce a hana su karatu ko kada su yi JAMB, ba zan iya kaiwa wannan gurin ba, kuma ba zan iya cewa a ba su ba sai mun samu mafhumul kalam da shi ya bari. Shi yasa wani lokaci wannan zai sa kuma mu ja hankalin mutane da Allah, mutum da matansa sai ya san irin abin da zai bari, don wani lokacin kakan bar abubuwan da suke haddasa rikici a gida bayan ka mutu, sai a zo a rasa yadda za a yi da kai, ko ka ci bashi ba rubutu, ko ka yi ta faɗin wasu maganganu ba rubutu. Galibi yanzu in ka ɗaga masallacin nan ka ce mutum nawa ne suka rubuta wasiya suka bari, zai yi wahala wataƙila. Yawa, ni dai wasiyata, ko ina tafiya da mota, in ka buɗe buɗin mota na za ka samu wasiyata. Domin sai na Umar baya kwana 4 ko 5 ba wasiya. Idan wani abu ya zo sai ya sake shigarwa, in wani abu ya zo kuma a gyara. Amma kada ka zauna a duniya a shantake kawai. Musamman wani lokacin a kasuwa sai ka ga mutum ya rikito kayan miliyan 20, amma ba shi kuma ba rubutu. Duk ana yi aiko ya ai dan adam yana da rigima, sai ka ce ya zo tabbata. Wallahi sai ga mutum kamar tabbata ya zo, ba ruwan sama da tunanin wannan abubuwan. Gaskiya a sake abubuwa. Kuma wani lokaci hira da matarka wani abu ne daban wanda kake yi, akwai nishadi a ciki, akwai faɗan wasu abubuwa da kila ba za su shiga cikin wasiyar ba. Duka akwai irin waɗannan abubuwa. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu ci gaba da inda muka tsaya. Ka karanta mana wa alamu ko za mu ƙarisa hukuk na Alƙur'ani ko, sannan kuma mu ɗebo wasu maganganu na magabata. Ba komai ne yasa muke wannan ba, muna yi ne saboda mutane su kwaɗaitu da karatun Alƙur'ani. In na san kafin mu zo bayan sallah suna nan suna ta karatun Alƙur'ani a cikin masallaci. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى، فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله، إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a nan yake cewa ku sani abin da kuka yi ganima kuka same shi na ma kowane irin abu ne, 1/5 ɗinsa na Allah ne. To shi ne idan mun zo fassara ayar kamar yadda na gaya muku za mu yi bayani. Allah ba ruwansa da kuɗi, amma anan ya ce 1/5 nasa ne, baya buƙatar kuɗi. Kamar yadda muka tsaya jiya akan hukuk na shi Alƙur'ani, muka ce inna min huquqihi, wato yana daga cikin hukukin wannan Alƙur'ani, haƙoƙinsa, tadabburu ma'anihi, ku yi lura da ma'anoninsa. Wannan yasa wani lokacin zaka ga tafsirin da muke baya tafiya saboda tadabburi akan ma'anar ayoyin Qur'ani. Magabata kuma wannan hanyar suka ɗauka. Mafiya rinjaye idan kana bin su, misali yanzu Hassan al-Basri yana cewa an cewa mutane Alkur'ani yana da falala, kawai sai suka yi ta karantawa babu lura, ba sa tadabburi. Sai ga mutum yana cewa ko zai sauke da daddaren nan, ko yana son yau da gobe da jibi ya sauka, amma in ka tambaye shi tadabburi babu. Amma dan Abbas yana cewa ya kwana yana karanta aya guda ɗaya tal ba tare da ya tara su da yawa ba, ya kuma samu tadabburi, shi ya fi masa da a ce ya sauke Alkur'ani, saboda Alkur'ani yana buƙatar tadabburi. Alkur'ani ya yi magana yana cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi da wanda muka saukar da shi gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, liyadabbaru ayatihi, domin a yi lura, a yi tadabburi cikin ayoyin. Wannan yake sa ulul albab, ma'abota hankali kuma, liyatazakkaru, da shi za su wa'azantu. Wa qad zamma Allah ta'ala al-mu'ridina an tadabbur kitabihi. Allah ya zargi wasu mutane da suke karanta Alqur'ani ko kuma ba sa iya fahimtar tadabburin ma'anar Alqur'ani ko kuma suna bijirewa. Ya faɗa a cikin Suratu Muhammad yana cewa afala yatadabbaruna alquran, me ya hana su yi tadabburi da Alqur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, ko zukatan ne aka sa musu makulle aka rufe su suka kasa samun tadabburi? Tadabbaru bi kitabihi alazim, ku yi tadabburi da littafin Allah mafi girma a cikin littattafansa. Fa innahu la yahsilu al-intifa'u bil qur'ani illa liman jama'a qalbuhu inda tilawatihi wa sima'ihi. Amfanin Alƙur'ani ko ka amfana da shi baya iya samuwa sai a lokacin da ka haɗa abu guda biyu. Jama'a qalbuhu baina, ya haɗa tsakanin Alƙur'ani ko cikin Alƙur'ani da karanta shi da jinsa. Wastash'ara annahu khitabu rabb, kuma yana ji a zuciyarsa cewa wannan maganar ta ubangijinsa ne jalla wa ala, mabuwayi da ɗaukaka shi Allah. Magana ce ta Allah ila rasulihi, zuwa ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa qad jaa an ba'd salaf, ya zo daga sashin wasu magabata, Allah ya musu rahama, annahum kanu yuqimuna al-layla bi ayatin wahida. Akwai waɗanda suke tsayuwar dare akan aya guda ɗaya. Na haka yanzu hatta tarawihin nan zaka iya yin aya guda ɗaya sai ka ci minti 10 kana maimaita aya, ba wanda ya ce kayi kuskure. Don haka ba sai mahaddacin Ƙur'ani ne zai yi tahajjud ba. Amma da yake wannan zamanin wani irin zamani ne, inda za ku saka liman ya ta maimaita muku aya guda ɗaya har awa guda, wani gobe in ya tafi zai ce ba zai dawo ba, saboda ba yi da tadabburi akan Alƙur'ani. Wannan shine babbar matsalar mu. Kawai mutane suna son su ji an yi su an tafi. To tadabburin kuma shi yake fito da ma'anonin da ake da buƙata, kuma a nan ne za ka iya amfanuwa da Alƙur'ani.
Amma idan babu tadabburi, to ai kuma babu gaba ɗaya karatun ba zai yi maka amfani ba. Saboda ka ya zo daga sashin wasu magabata, Allah ya musu rahama, annahum kanu yuqimuna al-laila bi aya, sun kasance suna tsayuwar dare da aya guda ɗaya, yuraddidunaha, suna maimaita ta. Ka san ba mutum ɗaya ba ne kenan. Wa yatadabbaruna ma fiha, kuma suna lura da abin da ke cikinta. Shi yasa ya ce inna min haqqi hadha alkitab ko hadha alquran almajid, yana daga cikin haƙƙin wannan alqur'ani din mai girma, ta'azimuhu wa ijlaluhu wa tawqiruhu. Ka girmama littafin Allah, ka kambama littafin Allah, ka ƙarfafa shi, ka girmama shi, wato ka buwayar da shi. Saboda mai fa innahu kalamu rabbina, domin shi alqur'ani zancen Ubangijinmu ne mai girma. Malamai sun yi ijma'i ala wujubi ta'zim alquran, wajibi ne a girmama alqur'ani. Duk dan musulmi wajibi ne ya girmama alqur'ani. Wannan ittifaqin malamai ne, a girmama shi, wa tanzihihi, kuma a tsarkake shi, wa siyanatihi, a bashi kariya. Faman istakhaffa alquran, wadda duk ya mai da alqur'ani ba komai ba, aw istahza'a bihi, ko ya izgili da wani abu na alqur'ani, aw bi shay'in minhu, ko ya izgili da wani abu na daga cikin alqur'ani, faqad kafara billahi alazim, ya kafirce ma Allah mai girma. Ko da alqur'ani ba a kaskantar da shi. Shi yasa ma yana daga cikin ladubba na mahaddatan alqur'ani, idan Allah ya baka alqur'ani ka haddace shi, sannan sai ka kalli wani a duniya Allah ya bashi wani abu wanda ba alqur'ani ba, sai ka fara jin kamar shi ya fi ka matsayi a gurin Allah ko wani abu, babu shakka ka kaskantar da alqur'ani har da Ubangijinka da manzanka. Saboda babu wani abu da yake da girman alqur'ani a bayan ƙasa, har Central Bank. Na ko kana musu? In kana musu sai kai magana. Babu abin da ya kai alkur'ani girma, babu shi. Mala ya ce duk wanda istakhaffa bil Qur'an, ya kaskantar da alqur'ani, ko ya yi izgili da shi, ko ya kaskantar da wata aya ko wani abu na cikin alqur'ani, faqad kafara billahi alazim. Mala ya ce huwa kafirun bi ijma'il muslimin, wannan ya kafirta da ijma'in musulmai. Fa'azzimu hadha alkitab, ku girmama wannan littafin, wahfazuhu, ku kiyaye shi, min abasil abisin, daga wasan masu wasa. Ba abun wasa ba ne, alqur'ani ya wuce wasa. Wa inna min ta'zimihi, ya ce yana daga cikin girmama alqur'ani, Allah ya massa alqur'ana illa tahirun, kada ka taba alqur'ani sai kana da tsarki. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ba abin da yake hana shi karanta alqur'ani sai janaba. Saboda girman alqur'ani baya karanta shi idan yana da janaba a jikinsa, dan girman alqur'ani, wanda shi kansa annabi idan ka ɗauke shi tsarkakekke ne ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare tsarkakekke ne, babu wani datti tare da shi, babu wani naƙasu tare da shi, ta kowane ɓangare tsarkakekke ne. Amma duk da haka saboda janabar da ta fito bai karanta alkur'ani, ba fa ya ɗauka ba tukunna, baya ma karantawa, sai ya gaggauta tsarkake komai da komai nasa. Saboda haka alkur'ani littafi ne ba abun wasa ba. Wala yaqra'uhu junubun, mai janaba kada ya karanta shi. Ai man kana alaihi janabatun, wanda duk yake da janaba kada ya karanta. Wala yajuzu istidbarihi, in alqur'ani yana nan bai kamata ka bashi baya ba. Alqur'ani yana zaune ka juya masa baya, bai kamata ka juya masa baya ba. An gane? Aw maddar rijli ilaihi, ko kuma ga alqur'ani yana ajiye amma sai ka miƙe kafafuwanka, kafafuwanka sai kusa da shi. Wannan ma malamai suka ce ba ladabi ba ne, ya wuce haka, ba a yi ma alqur'ani haka. Aw wad'ihi, ko kuma sanya alqur'ani din waso inda bai dace ajiye shi ba. Wa azzimu kitaballah, ku girmama littafin Allah. Fadin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah, wanda ya girmama alamomin ibada na shi Allah, masallaci, alqur'ani, guraren ibada, fa innaha min taqwal qulub, yana daga cikin wato abin da ake kira wato tsoron Allah a cikin zuciya. Mala ce inna min huquqi hadha kitab, yana daga cikin haƙƙin wannan alƙur'ani, wato al-istimsaku bihi, kai riko da shi, kama amara Allah ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ba da labari, bizalika, ya ba da wannan labari da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ma annabi fastamsik billazi uhiya ilaika, kai riko da abin da aka yi wahayi zuwa gare ka, innaka ala siratin mustaqim, lallai kana kan hanya madawwamiya wacce take tsayayyar hanya. Wal istimsak, riko da alqur'ani, yakunu bittiba'ihi, yana kasancewa da kai ma alqur'anin biyayya ta hanyar bi hilali halalihi wa tahrimi harami. Kai riko da alqur'ani, kai masa biyayya ta hanyar halatta halal ɗinsa da kuma haramta haramun ɗinsa. Wal iqtida'u bihi, kuma ka rinka koyi da alqur'ani cikin ayyukan da ya ce kayi. Yana daga cikin haƙoƙin alqur'ani akan mutane. Wattahakumu ilaihi, da kaiwa hukunci zuwa gare shi. Duk abin da ya taɓa aure za ka yi, kasuwanci za ka yi, me za ka yi, ko ma menene za ka yi, siyasa za ka yi, to ka kai ma alkur'ani ya maka hukunci. Ka kai masa, ya Allah ya ce ka yi aure in za ka yi, ya Allah ya ce ka yi sallah in za ka yi, ya za a yi kasuwanci in za ka yi, ya za a yi ka yi siyasa idan za ka yi, duk dai ka kai ma alkur'ani ya ma hukunci. Wannan shine haƙƙin alkur'ani a kanka in dai kana imani da shi, yana da wannan haƙƙin. Wa adamul kufri bi shay'in minhu, kuma kar ka yadda wato kai tawaye da wani abu wanda alkur'ani ya zo da shi. Ma'ana shine kada ka kafirce masa, kamar yadda Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar wato zuwa gare ku daga wajen Ubangijinku. Wa tamassaku bi kitabi rabbikum tamassukan sadiqa, ku yi riko da alqur'ani, riko wato da littafin Ubangijinku, riko wanda yake na gaskiya, wanda yake tura asarahu fi a'malikum, wanda za a rinka ganin guraben alqur'ani a cikin ayyukanku. Yanzu da yawa in wani ya buɗe ƙofar samun kuɗi, ba zai tambayi kowa ba, ba zai tambayi alƙur'ani ba, sai ya gama tattara kuɗin sun shiga akawun ɗin shi. So a wannan lokacin ne mai ƙoƙarin zai ce ni kam ya hukuncin kaza ne, ya fa soke kuɗin. Amma kafin ya soke ya samu kuɗin ba zai tambaya ba. Amma tun da sun shiga akawun, to shikenan, wai a wannan lokacin ne zai zo ya tambaya yaya hukuncin kaza. A'a, aka ce kai riko da littafin Ubangijin ka riko na gaskiya har a ga gurbin alƙur'anin a cikin ayyukanka, wa aqwalikum, da maganganunku, wa akhlaqikum, da ɗabi'unku, wa aqbilu alaihi tilawatan wa hifzan wa tadabburan wa fikran wa ilman wa amalan. Aka ce wato ku fuskanci alƙur'ani, ku fuskantar da shi ya zamanto jagora wajen abun karatunku, ya zamanto abun haddacewarku, ya zamanto abun saka masa lura da dogon tunani, ya zamanto abin da kuke tunani a kansa da ilimi da aiki. Fa innahu man i'tasama bihi faqad hudiya, wanda duk ya riko da alqur'ani to ya fa shirya. Wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah Tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya. Wannan shine abin da wasu malamai suke da kallon na hukuk na alƙur'ani. Za mu karanta wasu maganganu daga cikin maganganun magabata, ku ji yadda suke kallo akan alƙur'ani. Akwai daga cikin waɗanda ake cewa ƙawwamun lissunna, Imamul Asfahani rahimahullah. Ga abin da yake cewa kafin shi Ibnul Hajar ya yi magana, ya ce allazi yudawimu ala zalika, wanda duk ya kasance akan abubuwan da muka ambata yana yi ma alkur'ani wannan hidima, ya zillu lahu lisan, harshen sa ma sai ya kaskantar da kansa a gabansa. Harshenka sai ya yi ladabi, harshenka ba zai iya faɗin wasu maganganun da suke ba su da kyau ba. Wa yashulu alaihi qira'ata, kuma karatun Alqur'ani zai yi sauƙi a kanka. Fa idza hajarahu, idan dan adam ya kaurace ma Alqur'ani, saqulat alaihi qira'ata, karanta Alqur'ani zai yi nauyi a kansa. Yanzu akwai jama'a da suna cikin musulmai, in ka ji suna karatun Alkur'ani, sallah aka tayar, in an yi dace ya zamanto cewa liman yake bi ma, ya huta gaba ɗaya da Alkur'ani, sai dai a masa karatun ba shi baya yi. Akwai daga cikin musulmai wanda ba zai iya buɗe littafin Allah ya karanta wani abu. Kuma a cikin hudubar da muka yi na satin da ya wuce, mun ambata cewa kada ka gajiya ko da ɗan kaɗan ne ka karanta Alkur'ani. Kada ka gajiya ko da ɗan kaɗan ne, ko shafi ɗaya ka rinka buɗewa kana karantawa. Za mu faɗi wasu abubuwa wanda za ka samu amfani a rayuwarka, hatta lafiyar kama. An gane? Wanda ya kaurace ma Alƙur'ani, bai shi karanta shi, bai tadabburi a kansa, to karatun Ƙur'ani zai masa nauyi. Da haka za ka ga musulmai da yawa ba su iya karanta Alƙur'ani. Iya tsawon shekara wani zai bai buɗe Alƙur'ani. Wa shaqqat alaihi, kuma Alƙur'anin zai yi nauyi a kansa, zai zamanto ba zai samu lokacin karanta shi ba. Duk lokacin da ya ɗauki Alƙur'ani sai ya ji ta damuwa, ya ta damuwa, sai ya ajiye, saboda shaidan haka ya abin nan ɗin shi akai. Don haka mutane su zamanto masu karanta wannan littafin. Hafiz Ibnu Kasir yake cewa, Mamul Asfahani ka yake cewa, duk wanda ya zamanto cewa yana jin Alƙur'ani ko kuma kai wato yana karanta Alƙur'ani, to shi Alƙur'anin ne zai sana'anta zuciyarsa ta zamanto zuciyar kirki. Idan kana karantawa, shi zai shiga ya canza zuciyarka, ya sana'anta ta, kamar yadda mai sana'a zai tara abubuwa da yawa ya sana'anta su su damu abu ɗaya. Ai masu yin sana'a za ka ga sai sun tattara abubuwa. Yanzu idan kana so ka yi sabulu na wanka, sai ka tattaro wasu abubuwa. In ka tattara su, sai ka gyara su, ka sana'anta su, sai su dawo sabulu. Ko misali muke bayarwa. Mai karanta Alƙur'ani yana tadabburi a cikinsa, to Alƙur'anin ne yake sana'anta zuciyarsa ta dawo abu guda, ta bi Alƙur'ani ɗin. Ya ce domin wadda Alƙur'ani ya ƙwanƙwasa zuciyarsa ya shiga, to khallasa lahul qalbu, wato zai tsarkake zuciyarsa kuma zai sanya masa jin daɗi. Watan sharihu lahu sudur, ƙirjinsa zai buɗe. Hatta idza hatta akhazat wato haddaha minhu, har zuciyar da kanta za ta riƙi wani abu na rabon da ta samu a cikin Alƙur'ani, sai ma ta zamanto mur'atun, ta zamanto wato Alƙur'ani shine abincinta. Idan ta ci Alƙur'ani za ta ji daɗi, sai hankalinta ya kwanta. Akwai zukatan da ko ƙira'ar kasa ɗin wani kasa zai bar gurin saboda baya son jin Alƙur'ani. Wannan wasu malaman suna ganin munafuki ne, ko bai ce shi munafiki ba ne, malamai sun masa hukunci da zuciyarsa munafuka ce, don babu zuciyar da take ƙin Alƙur'ani in ba munafuka ba ce. Wannan Imamul Asfahani. Hafiz Ibnu Kasir rahimahullah, ga littafin sanan muna karantawa, ya faɗa wato yana cewa Ƙur'ani ijaz ne, ya gajiyar da mutane sun kasa zuwa da misalinsa. Haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ko? Sura guda ɗaya sun kasa zuwa. Wani gurin Allah ya musu tahaddi, ya ce fa'tu bi sura, ku zo da sura, sun kasa zuwa. Wani gurin ya ce musu ku zo bi ashiri suwarin, da surori guda 10. Babu fasahar da za ka iya zuwa da shi, babu wannan fasahar, baka da ita. An gane? Saboda haka shi yasa yake cewa komin zaƙin bakinka da iya maganarka da duk zancen da za ka yi, ba za ka iya zuwa da aya guda ɗaya mai fasahar Alƙur'ani da abin da Alƙur'ani wato ya haɗa. Daga nan za ka iya gane cewa Alƙur'ani ba daga wajen kowa yake ba illa daga wajen Allah. Don haka fasahar Alƙur'ani ta kai iyaka, wa ijimalihi, da kuma wato cikarsa wajen ba da ma'ana. Ƙur'ani ya zamanto wato wani abu ne wadda Allah kaɗai ya san irin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zuba a cikinsa. Abdulmalik yake cewa, bin Umair rahimahullah yana cewa, inna Qur'an, shi Qur'ani, abqa, wato shine yafi wanzar da hankalin ɗan adam, ma'ana mai karanta shi yafi kowa cikakken hankali da tunani a cikin al'amarin rayuwa. Ikrima yana faɗi yana cewa, wato Allah ya masa rahama, ya ce man ƙara alƙur'ana, wanda yake karanta alƙur'ani ya dimanta karanta shi ko da yaushe, lam yuraddu ila arzalil umur, ba za a mai da wannan mutumin ya zama irin wai yanzu daga ƙarshe dan tsufa sai ka rikice. Masu karanta alƙur'ani da tadabburi, Allah ba zai taɓa mayar da su irin wancan halin ba na yarinta. An gane ko? Ya ce karanta alƙur'ani tahfizul aqal, yana kiyaye hankali, yana kiyaye hankali, kuma yana hana ɗan adam a mayar da shi arzalil umur. Irin tsufa tukub ɗin nan, ka rinka fitsari a wando, ka rinka zance irin na mahaukata saboda ka tsufa, duk abin da aka faɗa a ce ku rabu da shi, tsufa ne. To masu karanta alkurani Allah baya mai da su irin wannan. Hafiz Ibn Rajab rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya ce man jama'a alƙur'an, wadda duk yake karanta alƙur'ani ya sauke, ya sake karantawa ya sauke, mutti'a bi aqlihi, wannan an ba shi jin daɗi da hankalinsa, hankalinsa zai sa shi ya rinka jin daɗi. Ibn Mas'ud, Allah ya masa rahama ya yarda da shi, yana cewa inna hadhihi alqulubu awiya, ya ce waɗannan zukata da kuke kallon su na mutane jakakkuna ne, jaka ce. Fa ashgiluha bil Qur'an, ku shagaltar da ita, ku cika ta da alqur'ani. Wala tashghiluha bi ghairi, kada ku cika, ku shagaltar da zukatanku da wani abin da ba alqur'ani ba. Alal aqalli kullum ka samu wani abu da ka karanta na alqur'ani. Ibn Mas'ud ya sake magana yana cewa ku shagaltar da zukatanku da alqur'ani, kada ku shagaltar da zukatanku da wani abin da ba alqur'ani ba. Yana cewa al-Imam al-Muqaddas yake cewa in lam yahsul tadabbur, idan dai tadabbur bai faru a zuciyarka ba lokacin da kake karanta alqur'ani, to tunda babu tadabbur, to abin da zai fito taraddud zai shiga. An dai gane maganar ko? In dai alqur'ani ka kasa tadabburi da gane ma'anarsa, to taraddudi da shakku zai shiga maka zuciya. Imamun Nawawi rahimahullah, wa qad bata jama'atun min as-salaf, ya ce yake ba da labari, ya ce wasu jama'a daga cikin magabata yatluna ayatan wahida, suna karanta aya guda ɗaya tal, yatadabbarunaha, suna tadabburi da ita, wa yuraddidunaha, suna maimaita ta ila sabah, tun farkon dare har zuwa asuba. Wannan sun kufa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kasance ya yi sallar ƙiyamun laili kwana sur, tun daga farkon dare har zuwa ƙarshe yana karanta in tu'azzibuhum fa innahum ibadu, haka har asuba, saboda tadabburi da yake a cikin ayar. Hasanul Basari ya kasance yana karanta wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Raddadaha al-Hasan al-Basri rahimahullah laylatan, dare guda ya ɗauka yana maimaita wannan ayar, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kaffar, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Haka yake maimaita ta. Yanzu idan kai ka tashi kana tunani da tadabburi akan wannan ayar, kar ka ɗauki sama, kar ka ɗauki ƙasa, Kar ka ɗauki duk wani abu, ɗauki halittar kanka tukun kawai ka fara tunani a kanta. Ni'ima nawa Allah ya maka? Ni'ima nawa Allah ya yi a jikinka? Ni'ima nawa? Idan dai za ka yi tadabburi, to ka kenan wannan zai nuna maka ba za ka iya ƙirga ni'imomin Allah ba. To ayar kenan ta gajiyar da ɗan adam da ya iya ƙididdige tunanin ni'imar Allah da ya a bayan ƙasa. Ta gajiyar da ɗan adam. Wannan dole sai ka sa tadabburi. Kana shaƙar iska, kana sakewa, ko kana kallo, kana tunani, furuci, harshe yana magana, ni'imomi daban-daban daban, ga tsaro da Allah ya saka maka. Ni'imomi in ka ce za ka ƙirga su, ba za ka iya ƙididdige su ba. Haka yana karanta wannan lailatan hatta asbaha, har sai da ya wayi gari. Faƙila lahu, sai aka ce masa, me yasa kake karanta wannan kana ta maimaitawa? Faƙala ya ce, sai ya ce, inna fiha mu'tabara, cikinta akwai abun lura. Ma narfa'u tarafan, ya ce ba mu iya ɗaga idanu mu kalla, wala narudduhu, ba ma iya dawo da kallonmu, illa waqa'a ala ni'ima, sai wannan idanun ya afka akan wata ni'ima. Idan ka daga idanunka yanzu in ka kalla, to sai ka kalli wata ni'ima kuma. In ka dawo da kallonka kuma, to sai ka sake kallon wata ni'ima. Yace ni'imar kuma wa ma la na'lamu min ni'amillahi aksar. Duk da cewa mun gani in mun daga idanu mun kalli ni'imar Allah, ya ce amma akwai kuma ni'imomin Allah da yawa waɗanda ba mu san su ba, ba mu ma san su ba, balle tunaninmu ya kai kansu. Qala rajulun, wani mutum ya gaya ma li Ibn al-Mubarak rahimahullah, yana gaya wa Ibn Mubarak, ya ce qara'atal barihatal qur'ana, ya ce ka karanta a daren jiya, ka karanta alqur'ani, kana ta karatu fi alhaqumut takasur, ya ce raka'atan, ya ce ban gushe ba. Faqala lakinni a'rifu rajulan lam yadhal lil bariha yaqra'u takasur ila subh. Yana ba da labari, yana cewa ban gushe ba, wani mutum yana ta karanta alhakumut takasur, alhakumut takasur ila subh, har zuwa asuba. Ya gagara ya wuce wannan aya saboda tunanin da yake alhakumut takasur. Idan kai tadabburi, Allah fa cewa yawan kuɗi ya sa ku kun shagalta. Ka yi tadabburi a cikin wannan. Akwai wanda baya iya sallar jam'i in dai bai gama ƙirga kuɗinsa ba. Haka ne? Akwai wanda in dai ana layi a bakin shagonsa ba zai iya rufewa ya sallah ba saboda alhakumut takasur, yawan dukiya ya shagaltar. Kuma dukiyar in ta yi yawa sai ta hana ka zama, ta hana ka kuma tsayuwa, ta hana ka bacci, kuma ta hana ka ganawa da mutane ba, saboda kana cikin shugul. Ta hana ka zikirullah, ta hana ka tuno da alƙur'ani, kai za ma ta iya hana ka cin abinci a gidanka, za ta hana ka ba wa matanka lokaci, za ta hana ka kuma ba ma 'ya'yanka lokaci, sai dai in kuɗin ba su kuɗi ba. Amma idan sun yi yawa to hakan suke yi. To shi yasa magabata in suka samu irin wannan gurin sai su ta maimaitawa har zuwa asuba saboda tadabburi. Ai da yawa suna karanta alhakumu ba sa tadabburi, ba ka tuno waɗancan abubuwan da muka ambata. Qala Ibnu Abbas rahimahullah, Ibnu Abbas yake cewa li an aqra al-baqarata fi layla wa atafakkaru fiha ahabbu ilayya min an aqra al-qur'ana wato hadrama. Yace in tsaya in karanta suratul baqara cikin dare har gari ya waye, ina tadabburi akan ta, ina kula da ita, shi ta ne tafi mun alheri, shi ya fi soyuwa a gare ni da in karance alƙur'ani ko izu 30 cikin dare. Suratul baqara ta isa in yi tunani, in yi tadabburi.
An gane? قال الحسن رحمه الله: نزل القرآن ليدبر. Yace an saukar da Alqur'ani ne kadai dan ayi lura. Idan da ba dan haka ba, ai Allah yana da ikon ya saukar da Alqur'ani lokaci guda, complete ɗinsa. Amma saboda ayi tadabburi, Allah bai saukar da shi ya gama sauka ba har sai da ya ci tsawon shekara 3, shekara 23, saboda tadabburi. In an turo aya ɗaya ko biyu wa manzo Allah, hakan ba za a turo wasu ba sai an gama tadabburi da kula da duk abin da ya kamata. Wa yu'malu bihi, kuma ayi aiki da shi. Fattakhidhu tilawatahu amalan. Hasan al-Basri ya ce amma mutane a yanzu sai suka riki kawai tilawarsa shi, suka bar aikinsa. Hafiz Ibn Hajar ya ce al-maqsudu min tilawati al-Qur'an al-amalu bima dalla alayhi. Kawai abin da ake nufi da ka karanta Alqur'ani shine kai aiki da abin da ayar ta nuna. Allah ya ba mu sa'a. Ya kuma ƙara da cewa rahimahullah, alqira'atu bit tadabbur a'zamu ajran. Yace karatu da lura wato yafi samar da lada. To idan an yi tadabburi a Alqur'ani, me ake samu? Ga wasu abubuwa nan da malamai suke kallon duk mai karanta Alkur'ani da tadabburi zai samu waɗannan abubuwa. Ɗaya daga cikinsu yana cewa lam najid shay'an araq li hadha alqulub wala ashaddu istijlaban lil haqqi min qira'ati alquran liman tadabbara. Ba mu taɓa samun wani abu ba da yake lausasa zuciya ya sa ta ta zamanto mai bin Allah, kuma mu samu abin da yake iya fisgar ɗan adam ya kai shi wajen gaskiya, babu kamar mutum ya karanta Alƙur'ani kuma ya yi tadabburi a ciki. Wannan ya fi ratsa zuciya, ya fi sa zuciya kuma ta yi laushi, kuma ya fi jawo ɗan adam ga karɓan gaskiya. Abin da ya sa yanzu za a gaya ma gaskiya ka ƙi yadda da ita, matsalar shi ne baka da tadabburi a Alƙur'ani. Amma inda kana da tadabburi, babu abin da ya fi jan kai kai ka inda gaskiya take kamar Alƙur'ani. Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah ya ce al'insanu idza qara alƙur'an, mutum idan ya karanta Alƙur'ani, wa tadabbarahu, ya yi tadabburi cikin Alƙur'ani, kana zalika min aqwa al-asbab al-mani'a lahu min al-ma'asi. Wannan shine abin da yafi ƙarfin ya tsare ka daga aikin sabo. Duk mai karanta Alƙur'ani yana tadabburi da shi, to ya riƙe abin da yafi komai ƙarfi sama da ya hana ka aikin sabo. Alƙur'ani ya fi ɗan sanda hana sabo. Ko gane ba? Saboda wani baya barin abu sai ya ga ɗan sanda. To idan kana jin tsoron sabo, rungumi Alƙur'ani ka rinka karanta shi da tadabburi. Shi ne ya fi komai ƙarfin ya hana zuciyarka ta yi sabo. Man tadabbara alqur'ana taliban minhu alhuda, wanda duk ya karanta Alqur'ani da tadabburi yana neman shiriya a cikinsa, tabayyana lahu tariqal haqq, Alqur'anin zai bayyana masa hanyar gaskiyar ya bita. Ka karanta Alqur'ani ta hanyar lura. Hafiz Ibn Rajab rahimahullah yana cewa wa min a'zami ma yahsulu bihi mahabbatullah, mafi girman abun da yake sa Allah ya soka daga nafilfilin da kake yi, tilawatul Qur'an, karanta Alqur'ani. Yace khususan ma'a tadabbur, tare da tadabburi a kansa. Wato tadabburi cikin Alqur'ani, Amirul Mu'minin Usman bin Affan yana cewa law anna qulubana, da zukatanmu sun tsarkaka, ma shabi'at min kalamillah, ba za ta iya koshi ba daga maganar Allah. Duk wanda kaga ya kosa ana karanta littafin Allah baya son ya ji shi, to zuciyar ce ba ta da tsarki. Amma da ta tsarkaka daga munafurci, to da babu shakka zuciyar za ta zamanto cewa tana tsarkakuwa da Alƙur'ani. Ibrahim bin Yazid an-Nakhai rahimahullah, kanu yakrahuna an yusaggiru al-mushaf, Sun kasance, yana cewa sun kasance ba sa son su ga abin da zai kaskantar da Alƙur'ani. Yuqalu, yana cewa ko ana cewa, azzimu kitaballah, ku girmama littafin Allah. Sa'id ibn Musayyib rahimahullah yana cewa, wato yana cewa, la taqulu musaihifin. Ka san wannan shi ma ana faɗa, a ce ba ni ɗan ƙaramin ƙur'anin nan. Ba a faɗan wannan. Ƙur'anin za ka ce ɗan ƙarami saboda kawai kaga an yi shi a cikin takarda ƙanana, ce ba ni ɗan ƙaramin ƙur'anin nan, ba a yin wannan. Wala taqulu musaijid nan, kada ka ce masallaci, ƙanƙanin masallacin nan. Ai ɗakin Allah ne, ɗakin Allah ba ƙarami ba ne. Ya ce ma kana lillahi fa huwa azimun, duk abin da ya zama na Allah ne to mai girma ne. Kuma Alƙur'ani kalamu man? Kalamullah. Shi masallaci fa, wa annal masajida liman? Lillah. Duk abin da aka ce wannan na Allah ne to bai zamantowa ƙarami, ka girmama shi. Al-Asfahani qawwamun lisunna yake cewa kam min aduwin li rasulillah, ya ce da yawa makiya ga manzon Allah daga cikin mazajen Larabawa, ya ce da yawa makiya ne, amma sun fuskanci Annabi yana karanta Alkur'ani, suna son su munana shi, su kashe ma Annabi. Fasami'u ayatin min Alqur'an, sai suka ji wasu ayoyi na Alqur'ani. Falam yalbisu hina waqa'at fi masami'ihim, lokacin da waɗannan ayoyi suka afka cikin zukatansu, sai ga su kowa ya yi saranda ya tsaya saboda sanin girman ma'anar Alƙur'ani. Wato mu zukatanmu wasu irin zukata ne sun cuɗanyu, wa ushribu fi qulubina almal wa hubbud dunya. Wallahi zukatanmu ne kawai sun cuɗanya da son duniya. Shi yasa zaka ga mutum yana kallon kamar takardar naira ta fi takardar Alƙur'ani. A to yadda wani yake kimtsa naira, kana jin yana kimtsa Alƙur'ani haka? Dan Mas'ud yake cewa al-aslu shifa'un min kulli dawa'in, zuma waraka ce daga kowane irin cuta, min kulli da'in. Yace wal qur'anu shifa'un lima fi sudur, shi kuma Alqur'ani waraka ce ga dukkan abin da ke cikin zukata. In zuciyarka akwai damuwa, ɗauki Alqur'ani ka karanta, ɗauke shi ka karanta. Imamul Jauzi rahimahullah ya ce tilawatul Qur'an, ya ce karatun Alqur'ani waraka ce min kulli amradil fu'ad, daga dukkan cututtuka. Yace kamar yadda zuma take maganin cututtuka na zafin jiki, ya ce haka Alqur'ani yake magance cututtuka na zuciya. Ibnu Kasir yayi kirari, ya ce Alqur'ani alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Yace shi wannan Alqur'anin shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, ya ce waraka ce, rahama ce ga mu'minai. Yazhabu ma fil qulubi min amrad, yana tafiyar da dukkan wasu cututtuka da kasabi a cikin, wato na zukata, a cikin zuciyar mutane. Yace min shakkin, na daga shakku, inda zaka karanta Alqur'ani da tadabburi, wani lokacin za ka yi mamaki, sai ka ga babban mutum da ko yana kafirinsa cikin Turawan duniya ko wani abu, sai ya samu aya guda ɗaya ta bincike, saboda tadabburin da yake a cikinta, ƙarshe sai ya zo ya musulunta a watsa muku a duniya. Kai da ka daɗe aka haife ka cikin musuluncin, baka yi wannan tadabburin ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba kai wannan tunanin ba. To shi yasa malamai suka rinjayar da cewa abin da ya fi kyau ka yi tadabburi akan Alkur'ani. Shi yasa idan ka yi tadabburi, masail da zaka fitar a cikin ayoyi ko a cikin kalmomin Alkur'ani suna da yawa. Wannan shi yasa kake ganin kaga malamai sun yi rubutu da littattafai tari guda akan tafsirin Alkur'ani, saboda tadabburin da suke da shi a cikinsa. Sannan yana warkar da min nifaq, wato munafurci, wa shirkin, yana hana shirka, wa zaigin, da karkacewa.
Ai Alqur'ani yashfi min dhalika kulli. Alqur'ani yana warkarwa daga dukkan waɗannan gaba ɗaya. Daga cikin maganganun ɗan Mas'ud yana cewa la yanbaghi, wato ɗayan ku bai kamata ba, an yas'ala ahadukum an nafsihi illa fil Qur'an, fa in kana yuhibbu al-Qur'an fa huwa yuhibbu Allah. Kawai ɗayan ku bai dace je yana tambayan wani, wai wane ya kana son Allah ko kana bin Allah? A'a, kawai kar ma ka tambayi mutum akan karan kansa. Idan an same shi yana son Alƙur'ani, to kawai yana son Allah. Duk wanda kaga yaƙi Alƙur'ani, yaƙi Allah ne kawai. Sufyan ibn Uyayna rahimahullah yana cewa man ahabba alquran faqad ahabba Allah. Wanda duk yake son Alqur'ani, to yana son Allah. Qala Sahal at-Tustari rahimahullah yana cewa alamatu hubbillah, alamar kana son Allah, hubbul Qur'an, a same ka kana son Alqur'ani. Abu Sa'id al-Kharazi rahimahullah yana cewa man ahabba Allah ahabba kalam Allah. Wanda duk yake son Allah, to yana son maganar Allah. Akwai maganganu da yawa waɗanda magabata suka yi akan Alƙur'ani, kuma ana nuna mana lokaci ya karato. Kuna son gobe idan mun zo mu yi magana akan me ya hana mu fahimtar Alƙur'anin nan, ko a bari mu ɗora? To za mu yi magana gobe in Allah yadda akan me mu ya hana mu mu samu tadabburin nan a cikin Alkur'ani. Akwai wasu abubuwa da suka jawo mana wannan matsala. To kuma idan mun karanta su, to ƙoƙari za mu dukkanmu, da ni da ku, kowa ya ƙoƙari ya kawar da wannan abu, domin mu samu tadabbari kuma mu so Allah, kuma Allah ya tashe mu ƙarƙashin Alkur'ani. Allah ya muku albarka, ya mana albarka, ya sa mu gama lafiya. Na'am, nan za mu aje insha Allah, sai gobe za mu ɗora insha Allah. Allah ya karɓi azumin da muke yi, Allah ya karɓi sujjadar mu, Allah ya karɓi ruku'un mu, Allah ya karɓi addu'o'in mu. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda kake yantawa daga barin wutar jahannama a cikin wannan wata. Allah, ƙasar mu muna kaiwa ƙara gare ka ya Allah, kai ne mai yin komai. Najeriya babu wani sai Allah. Allah, kai ne da ita, kuma kai ne ka san mutanenta, kuma kai ne mai yassare abubuwa, kuma kai ne mai warware matsaloli. Muna roƙonka ya Allah, ka warware matsaloli. Waɗanda suke jagoranci a cikinta, ka taɓa zukatansu don su zamanto masu tausayi. Allah, muna roƙonka kai mana sauƙi. An yi addu'o'i, an yi addu'o'i, tun ba yau ba muke ci addu'a Allah ya karya farashi. Ina jin in dai kuna bibiyar mu, so Allah ya karya wasu farashi. Don haka sai a gode masa, sai a gode ma Allah. Allah ya karya wasu farashin, amma akwai waɗanda kuma suke jin haushin ya karya. Ku yi haƙuri, da ya baku, yanzu kuma ku rungumi ƙaddara. Amma wallahi da Allah ya baku, to yanzu kuma ya ce ya karya. Saboda ka ku yi haƙuri, ku rungumi ƙaddara. Mumini dama haka yake, ya bi Allah akan abin da ya ji daɗi da abin da bai ji daɗinsa ba. Ka yi haƙuri, Allah ya karya masara da kuma ka aje. Ka yi haƙuri, ya karya kuma zai ci gaba da karyawa. Haka muke roƙo domin talakawa su amfana, su samu sauƙi. Allah ka ƙara karya dala ta dawo ƙasa. Ko to duk sababin an ce daga can suke tasowa, tsadar daga can take tasowa. To Allah kai mana sauƙi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.